Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna A Makirci Na, wallafar Rahmat Muhammad Rufa'i na Lele. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Allah zai kare mana ita. Mama ta ce to Allah ya shige mana gaba. Ta ce amin, suka fita. Sadiya ta ce anya Minat ba addu'a ya yi miki ba? Ta ce ko me ya yi min, ni dai shi nake so. Safiya ta ce har na fara jin tausayinki a gidan wallahi. Ta ce to ki daina. Ba dai sun dogara da boka da malam ba? To ni da Allah Subhanahu wa ta'ala na dogara. Ko da Minat ta haɗu da ƙawayenta Salma, Nusaiba, Amira, nan ta faɗa musu aurenta da daɗin Ahmad. Zaro ido suka yi. Amira ta ce, ke Minat, ki raba kanki da aurensa. Ta ce tab, aikin makara, ina son shi. Nusaiba ta ce babbar magana, shin da hankalinki za ki shiga gidan kurkuku? Ta ce ƙwarai. Salma ta ja numfashi ta ce lallai tunaninki ya gushe wallahi. Ki so ɗa ki so uba? Ta ce sai me? Wai a kaina aka fara ne? Suka ce a'a. Muna dai jiye miki makircin matansa ne. Murmushi ta ta girgiza kai da cewa a makirci na zan bi da su yanda ya dace. Na muku alƙawarin sai na ba ku mamaki. Anisa ce ta dafa Minat ta ce me nake ji wai? Ta ce abin da kunnuwanki suke jiye miki. Zan auri Alhaji Barau mahaifin Ahmad. Zama Anisa ta ce bala'i? Ina tabbatar miki wata rana sai kin jefa kanki cikin bala'i. Ta ce ina addu'a Allah kuma zai kare ni da yardarsa. Please ku daina tsorata da matansa don Allah. Anisa za ta yi magana ta ce please mu bar zancen. Ya surukarki? Ta ce tana nan da halinta amma ta ɗan rage da na bi zancenki. Ta ce ba na gaya miki ba, kuma ki dage da yi mata ladabi da biyayya da kirsa da kika san in kin za ki samu kanta. Anisa ta gyara zama ta ce lamarinki Minat na ban mamaki. Na ga baki karance-karance sai tsabar jin waƙar Umar M. Sharif, amma kin san kinsa da makirci kala-kala. Ta yi dariya ta ce Anisa kenan, ai abin ba daga nan yake ba, daga ƙwaƙwalwa ne. Kin ga na ji mijinki ya ja miki kunne akan kar ki daɗe, don haka ya kamata ki tashi ki tafi ba don na kore ki ba. Ta ce ashe lab kika tsaya yi min a soyayya ta? Ta ce a'a, kin san dai wayarki 'yar tonon asiri ce. Ya kamata ki rage volume ɗinta, don inda ni kishiyarki ce, da na daɗe da kwashe kalmominki na soyayyarki na haɗa da nawa in ƙwace miki miji. Ta ce tab, ai ko rage volume ya kama ni, ta faɗa tana miƙewa. Nan ta masu mama sallama, Minat ta raka ta ta tafi. Minat ta dawo. Tana zama ya Aliyu ya kira ta. Ta rasa dalilin da ya sa gabanta yake faɗuwa idan ya kira ta. A ɗaɗɗare ta ɗauka. Ya ce baby, gabana yana faɗuwa a kanki, me yake faruwa? Cikin in'ina ta ce ba komai yaya. Ya ce kin tabbata? Ta ce eh. Ya ce faɗa min. Cikin shagwaɓa ta ce mene? Ya ce kina tunanina? Ta ce eh sosai ma. Ya ce har wajen bacci? Ta ce eh. Kuma Allah yaya na yi missing ɗin muryarka. Ya ce to na ji, ki kula da kanki. Ta ce to. Nan ya kashe wayan, ta ja ajiyar zuciya. Da gaske ne Minat ba ta jin daɗin muryar kowa sai na yayanta Aliyu. Haka duk duniya ba wanda take jin wani yanayi a kansa kamar shi. Idan ta gan shi jikinta mutuwa yake yi, barin ma idan ya kai hannun shi jikinta ya rungume ta, ji take kamar su dawwama a haka. Bayan Alhaji Barau ya kawo sadakin Minat, kwata-kwata bikin wata ɗaya aka saka, inda kuma hankalinta ya tashi don Nawas ya dame ta da soyayyar shi. Ta tabbatar da son gaskiya yake mata, ashe yana da mata wai ita Suwaiba. Kamar yau, Safiya da Sadiya suna wajen shan iskan gidan a gefe, yayin da Minat da Nawas su kuma suke gefe a zaune suna hira ita da shi. Ya ce wallahi Minat son ki yana wahalar da ni. Ta ce Nawas kenan, ka rage sona don an kawo sadakina. Ya yi murmushi ya ce wasa kenan. Ta ce Allah. Ya ce ban yarda ba, please ki daina faɗa min mummunar magana irin wannan. Ta ce Allah ya huci zuciyar ɗan autan mazaje, amma ba na ma jama'a ƙarya, ko da na yi sai na dawo na faɗi gaskiya. Ya Aliyu ne kaɗai nake ma ƙarya. Ya ce na ji, in bar zancen. Ganin da gaske ba wai ya yarda ba ne ya sa ta yi shiru da bakinta, tana cewa a ranta ka ji asalansa.
Tafiyar shi da minti 5 sai ga wata mata ta shigo gidan direct gun su Safiya ta yi cikin fusata. Ta nuna Sadiya da yatsa ta ce, ina ja miki kunne akan ki fita daga harkar mijina ko ki faɗa cikin masifa da bala'i. ‘Yar iska karuwa kawai, ki je ki nemi saurayi mana, amma kya zo ki neme min miji. Safiya ta tashi cikin jin zafin kalmominta ta ce, ke kuma ‘yar gidan uban wace ce? Za ta yi magana, aiko sai jin saukan mari ta yi. Cikin mamaki ta juya don ganin wanda ya mata wannan marin. Minat ce ta mare ta, ta ce, ke kin isa ki shigo gidanmu ki zagi yayata har da ce mata karuwa, ga ki kalar karuwai jahila dabba. Ina shawartar ki ki bar gidan nan tun kan in zane ki. Ta ɗaga hannu za ta mare ta, Safiya ta riƙe hannun ta ce, kar ki soma, muna da ‘yancinmu da keki. Tsaki Minat ta ja ta ce, da kin bar ta ta jaza ma kanta bala'i. Momi ta fito don jin hayaniya ta ce, lafiya? Sadiya ta kwashe komai ta gaya mata. Ta ce, baiwa Allah ki haƙuri za ta rabu da mijin naki. Ta ce, da ko ta makanta gata, don wallahi ni Suwaiba ba iskar da ta isa ta shigo min gida. Ta dawo da kallonta kan Minat. Ke kuma kar ki zaci marin da kika yi min kin yi shi a banza wallahi. Sai kin yi nadama. Tun da na taso da wayona ban taɓa shan mari haka ba. Wallahi za ki gane kuskurenki. Dariya Minat ta yi ta ce, ko? Ba shakka, amma zan so ganin wannan ranar. Ni kuma na miki alƙawarin kafin. Sanin halin Minat ya sa Momi ta yi saurin rufe mata baki. Ta ce, tafi abinki, za ta rabu da mijinki. Kwafa ta yi za ta tafi. Safiya ta sha gabanta ta ce, sai kin gaya mana wane wawa ne mijinki. Sai yanzu ta yi dariya ta ce, wawa kam, tunda ni da yayarki muna son shi. Kin gani ina auren wawa, haka kuma yayarki ta kama wawan saboda rashin mashinshini. Sunansa Nawas, don idan ke baki san shi ba, ita ta san shi. Sadiya ta kalli Safiya, Safiya ta kalli Minat. Safiya ta sheƙe da dariya ta ce, ke da ita kun dace, ga ki masifaffiya kuma wacce kika zo gunta ta fi ki bala'i. Suwaiba ta ce, ba ta isa tafi ni bala'i ba. Minat ta ce, kasancewar ni da yayata muna kama, shi ya sa ta sha mari. Amma ni ce Minat, budurwar Nawas. Da sauri Suwaiba ta kalli ta ce, eh tabbas biri ya yi kama da mutum. Wallahi ba abin da zai hana ki yin nadama akan soyayyar shi. Laifi biyu gare ki a gona, na bar ku lafiya. Ta fita fu. Momi da ta zama 'yar kallo ta ce, Allah ya kyauta, ta shige abinta. Minat ta dafa Safiya ta ce, gaskiya matan nan ta raina ni, amma zan nuna mata kuskurenta duk ran da muka haɗu. Sadiya ta ce, wata rana sai na ɓalla ki wallahi idan har baki daina ja min masifa ba. Da a zagin mutanen naki na tsaya, amma yanzu har ta kai an fara duka na. Ta ce, ki yi haƙuri ban so kika yi kama da ni ba. Ta ja tsaki ta shige ciki. Wayan Nawas Minat ta kira. Cikin makirci ta ce, dama ba gama tsayawa a gidanka ba amma kake neman ƙarin aure? Ya ce, ban fahimci me kike nufi ba. Ta ce, ba zan iya auren ka ba saboda jakar matarka. Ta zo har gidanmu bayan tafiyarka ta yi min gargaɗi har da kiran Anti Sadiya karuwa. Sai dai ni ma ban bar ta ba don na faɗa mata magana. Ka sani daga yau ba ni ba kai. Ka je ka zama cikakken namiji wanda zai iya da gidansa. Ƙila ka samu wata ta so ka kamar ni. Tana gama faɗin haka ta kashe wayanta baki ɗaya. Safiya ta ce, ya dai? Ta yi murmushi ta ce, na rabu da shi ba don matarsa ko tsoronta ba, a'a, sai don daman neman yadda zan rabu da shi nake. Ɗan dukanta Safiya ta ce, sai kuma ga dama ta samu. Ta ce, wallahi kuwa cikin sauƙi. Ta ce, amma fa har na fara jin tausayin shi, don na lura yana matuƙar son ki. Ta ce, eh yana so na don so, amma ki daina tausayin shi don daɗin Ahmad ya mishi nisa. Ta ce, ni dai ba na son ki da shi. Ta ce, wata rana za ki so shi ne. Suka shige ciki. Tana niyyar shiga wanka sai ga Zainab ta shigo da gudu ta ce, Anti Minat, ya Nawas na kira. Ta ce, ki ce masa bana nan na fita. Nan ta fice ta gaya mai da rashin jin daɗi ya tafi. Minat da ta ji tashin motarsa ta ce, Allah sarki, Allah ya baka wacce tafi ni. Yau sauran sati ɗaya bikin Minat da daɗin Ahmad. Kuma har yanzu gidansu Ahmad ba su sani ba, haka ya Aliyu bai sani ba. Don Minat ta je gunsu Abba ta ce don Allah kar a gaya mishi. Suka ce don me? Ta ce ya ja mata kunne akan kar ta kula kowa.
Sanin 'yar tsamar da suke ita da shi ya sa su cewa shi kenan in an yi a faɗa masa. Tafiya suke cikin yanga da jin gayu. Minat, Amira da Nusaiba don zuwa gidan Anisa. Minat ta ce, kun san ya Aliyu bai sani ba? Nusaiba ta ce, ai ko za ki sani. Ta ce, a ina bayan ina gidan mijina? Amira ta ce, kuma fa. Ganin sun iso gidan, Minat ta ce, in mun shiga mu matar nan ladabi fa. Suka ce, ke karki dame mu. Nan suka shiga gidan. Aiko da inna suka ci karo ta kafa ta tsare. Nan suka durƙusa har ƙasa suka gaida ta. Ta fara fara'a tana kallon Minat ta ce, an gaishe ku yaran kirki. Suka shige sashin Anisa. Tsallen murna ta daka da ganin su, cikin murna ta ce, kun yi min bazata. Minat ta ce, ai bazata ma tukunna don biki na saura sati ɗaya. Cikin mamaki da tsoro ta ce, don Allah. Nusaiba ta ce, wallahi da gaske. Ta ce, dawa? Amira ta ce, Alhaji Barau mahaifin Ahmad. Ta ce, inna lillahi, ashe har yanzu zancen nan na nan. Amira ta ce, ai sai abin da ya yi gaba. Ta ce, Allah ya kyauta miki Minat, don wallahi sam hankalina bai kwanta akan aurenki da shi ba. Ta ce, to na ji, mu bar zancen. Inna ce ta shigo da waina da miyar tantakwashi a hannunta. Direct gun Minat ta ce, ‘yar albarka gashi ki ci. Da murna sosai da jin daɗi ta karɓa ta ce, sannu Allah ya saka, ta fice. Nusaiba ta ce, yaushe kika saba da matar nan? Ta ce, haɗin Allah. Amira ta ce, sai fa haɗin Allah. Anisa ta ce, ni mamaki ya hana ni magana. Dariya Minat ta ce, to ya bar ki ki yi. Nan suka taɓa hira sosai. Suka ba ta ankon Minat da sweet ɗin. Minat ta ce, ba na jin zan yi wani abu banda walima saboda kasancewar shi babban mutum. Anisa ta ce, ai fa sai dai haka don holewa da tsoho ɓacin rai ne. Cikin takaici Mina ta tashi ɗau jakarta ta ce, na lura so kike ki ɓata min rai akan mijina. Kin ga tafiyata. Nusaiba ta ce, zai dai zama mijin naki. Amira ta ce, tsaya mu mana. Bata tsaya ba ta fice tana yi ma inna sallama. Da sauri suka biyo ta, Anisa na cewa ko za ki mutu sai na faɗi gaskiya. A hanyar su ne Amira take tambayar ta ya maganar Nawas. Minat ta taɓa baki ta ce, na bar shi mana. Nan ta kwashe yadda suka yi ta faɗa musu, ta ƙara da cewa wallahi ba ga yadda yake sintiri a gidanmu ba, amma sam ba na fita. Suka ce daɗin Ahmad ya mashi karan tsaye. Ta ce ai kuwa dai. Cikin ƙaddara sai ko suka haɗu da Nawas ɗin, ya ce, don Allah Minat ki yi haƙuri, na ja mata kunne ba za ta sake ba. Cikin rashin sanin abin da za ta ce mishi ta ce, gaskiya zuciyata ba ta huce ba, ka bari in ta huce zan neme ka. Ya ce, na ji amma ki dinga ɗaga wayata. Ta ce, sai na huce fa. Ya ce, haba Minat. Ta ce to. Ya shige motarsa yana kallon ta. Bayan ya yi nisa ta ce, sai dai ka yi haƙuri masoyina. Tsaki Amira ta ja, Nusaiba ta ce, Allah sarki wallahi ya ban tausayi. Yau aka ɗaura auren Alhaji Barau da Aminatu Minat a kan sadaki 60,000. Kayan lefe, akwati saiti ɗaya da sauransu, komai an yi shi cikin tsari. Sai dai tashin hankali ya faru lokacin 'yan uwan Minat suka shiga gidansu Ahmad sashin dadinsa don zuba wa Minat kaya. Matansa biyu suka ce ba su san zancen ba. Zance ya je kunnen daɗin Ahmad, ya ce shi ya ce musu zai yi aure. Suka ce ai sun ɗauka zolaya ce, don cikin wasa ya gaya musu kuma an daɗe. Ya ce ai sai su yi haƙuri. Shiru suka yi tare da mamakin bazatar da ya yi musu. Ahmad ko da ya ji daɗin shi Minat ta aura ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ya ce a zuciyar shi lalle wannan 'yar iskar yarinyar ta cika makira. Amarya ta sha ƙamshi har ta gaji, jikin nan nata ya yi lif-lif kamar na jinjirayi. Ba a maganar kyau don ta wuce gun ta ko'ina. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna A Makircina. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Kar ku manta da danna subscribe da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura labarin nan. Na gode.